Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Hatsabibin Yaro, na marubuciya Amira Adam. Hajiya Nafisa ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Halifa jiya jikinsa ya yi sanyi tun daga tsakiyar kansa har zuwa tafin ƙafarsa, ji yake kamar ƙafarsa ma fa ba za ta iya ɗaukarsa ba saboda tsabar firgici da ya shiga. Kiran wayar ya ƙara yi, nan take ya ji ta a kashe. Nusaiba ta tambaye shi me yake faruwa. Sai da ya ɗan jingina da bango sannan ya ce, "Wai kin ji jaririnmu ne ya tafi da su a mota." Zaro ido waje ta yi tana daɗa kallon jaririn ta ta ce, "Banda wanda yake hannuna yanzu, to ina na taɓa ji jariri ya yi tuƙi idan ba aljani ba?" Halifa ya ce, "Gaskiya lamarin ya fara bani tsoro. Anya kuwa babu shafar aljanu a jikinsu Inno? Amma ta yaya su kaɗai a mota za a neme su a rasa alhalin babu mukulli a hannunsu?" Halifa ƙarasawa ya gaban wata kwantena, ya yi wa mai kwantenar sallama, sannan ya ce, "Dan Allah malam, ka lura da wata mota fara mai baƙin gilas da na yi fakin, ko ka ga wanda ya buɗe ta?" Mai kwantena ya ce, "Gaskiya abokina ban lura ba, tunda ka gani ma a bakin neman kuɗi na nake." Jiki ya sanya Halifa ya masa godiya ya koma waje ɗaya wajen da ya bar Nusaiba a tsaye. Jigun-jigun suka yi aka rasa mai magana. Nusaiba ta yi ƙarfin halin cewa, "Habibi, me zai hana ka kira su Daddy ka sanar da su? Wannan fa ba ƙaramar magana ba ce." Fuska ɗauke da damuwa ya ce, "Wallahi ina fargabar sanar da su saboda Abba da Daddy kin san kowanne na da hawan jini, ban san ma ta ina zan fara sanar da su ba. Kin san dai kowa zan gaya wa abin da Gwaggo ta faɗa ba zai yarda ba, to ni me zan ce musu? Cewa zan jariri ya ɗauki sa mota ko me?" Nusaiba ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Habibi, tafasar tukunya fa ba ta gefe ɗaya ba ce, wannan ba maganar da za mu yi shiru ba ce, ya zama dole su Daddy su sani." Hannu ya zura aljihu ya ɗauko wayarsa ya kira lambar mahaifinsa, sai da ta kusa katsewa ya ji an ɗauka. Kamar mai ciwon baki haka ya buɗe baki a hankali ya ce, "Daddy, barka da safiya." Daga can ɓangaren Daddy ya amsa, sannan Halifa ya ce, "Daddy, dama na ce dama dai." Daddy ya ce, "Halifa, lafiya kuwa? Duk na ji ka wani iri." Halifa ƙarfin hali ya yi sanarwa da Daddy halin da ake ciki. Cikin tashin hankali Daddy ya dinga maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daddy ya ci gaba da cewa, "Yanzu kuna asibitin ne?" Halifa ya ce, "Eh, muna can Daddy." Daddy ya ce, "Ka nemi security ka sanar da su abin da ya faru don su yi gaggawar sanarwa da hukumar asibiti. Yanzu zan kira Yusuf na sanar da shi halin da ake ciki, daga nan zan je Bompai na yi report. In ya so sai ku wuce gida." Daddy bai jira cewar Halifa bai katse wayar. Kamar yadda Daddy ya gaya wa Halifa haka ya samu security ya sanar da su, nan take maganar ta zaka yi cikin asibitin. Halifa da Nusaiba daidaita sahu ya tarar musu suka wuce can gidan mahaifinsa. Lokacin da suka je suka samu mutanen gidan duk sun yi jigun-jigun saboda tashin hankali. Lokacin da jariri shi kam ya fusgi wayar hannun Gwaggo, kusan mutuwar zaune ta yi. Gashi sai fafara uban gudu yake da su kamar zai tashi sama. Gwaggo tun tana iya iyo har ta lakwas, ga kanta da ƙiyarta duk sun gwabje. Sun gwabje da motar har kumbura wajen yi. Kai tsaye bai wuce ko'ina da su ba sai gidan Halifa. Yana yin fakin da sauri ya sauka ya fita. Gwaggo ba ta iya komai ba sai ido da take bin sa da shi. Tana kallon ikon Allah. Yana zuwa bakin ƙofa ya kalli kwaɗon da aka rufe ƙofar. Zuwa bakin ƙofar gate ɗin kawai ya sa hannu ya fusgi kwaɗon. Maimakon ya cillar da shi sai ya haɗiye shi. Cikin Gwaggo ne ya hautsi ne, nan take ta fara sakin fitsarin jikinta tana karkarwa. Daga wajen da yake ya buga tsalle kamar ƙwallo sai gashi a cikin motar. Yana shiga ya figi motar ya wuce cikin gidan da gudu. Wannan karon Gwaggo kan Inno ta fada saboda yadda ya fusge su da ƙarfin gaske. Ya shiga ya yi fakin ya tsalle ya fito daga motar. Hanyar falon Nusaiba ya nufa yana dafa ƙeya haɗe da tura ciki gaba yana wata iriyar shaƙaƙƙiyar rawa.
Kamar wani ɗan ƙwaya haka ya dinga layi, sai gashi ya yi gaba sai ya dawo baya har ya shige gida. Gwaggo duk yadda ta so buɗe motar abin ya ci tura. Wayarta ta hango a can gefe, da sauri ta ɗauka ta kunna. Sashen kira ta nufa tana danna lambar, ta yi dace da lambar Halifa. Bugu ɗaya ta ji an ɗauka. Gwaggo ƙasa ta yi da murya kamar mai raɗa ta ce, "Don Allah ko waye a layi ya gaggauta zuwa gidan Halifa ya ɗauke mu ni da ‘yar uwata." Halifa ya san dai Gwaggo magana take yi, amma san baya jin me take faɗa. Da sauri ya ce, "Gwaggo ce, yanzu kuna ina?" Satar kallon ƙofar da jariri ya bi ta yi cikin raɗa ta ce, "Halifa, ba sanya za ku yi ba, ku zo ku fitar da ni da ‘yar uwata. Tuni na san matambaya sun dafe ta." Sai a lokacin Halifa ya ji, shi ma sai ya sa a sifika. Da murnarsa ya ce, "To kuna ina yanzu? Zan zo." Gwaggo ta ce, "Ga ma a gidanka, idan kuka yi jinkiri ni ma sai dai ku ɗauki mushi, don Rakiya kam tuni ta yi mushi." Halifa na jin haka ya katse wayar da murna ya fara sanarwa da mutanen gidan. Halifa da Adam ne suka taho gidan. Halifa na zuwa ya tarar da ƙofar a buɗe, da sauri suka shiga gidan. Halifa na zuwa bakin motar ya sa ki ya buɗe da sauri. Adam ya zagaya ya buɗe murfin motar ya tallafo ta da ta jima a sume. Gwaggo na ganin an buɗe murfin motar ta fito da sauri, ta ko bi ta kansu ba ta yi ba, ta nufi bakin gate da gudu. Halifa na biye yana kiranta, ta waigo ta ce, "Har abada na bar salawaitin gidanka da motarka, gwara na shiga duniya na yi mushe a nan. Gwara na shiga duniya akan na yi mushe a hannun ɗan iskan salawaitin gidanka." Tana rufe baki ta bazama waje a guje. Halifa ya rufa mata baya. Adam da ke riƙe da Inno gyara mata kwanciya ya yi a kan kujera, shi ma ya rufa musu baya don ganin an shawo kan Gwaggo. Don tunda ta ce ba za ta bi su a mota ba, sun san ta zauna kenan. Halifa na ganin Adam na bin sa ya wurga masa ki ya ce, "Maza ka taho da motar sai ka rufe gidan." Adam ɗaukan makullin ya yi ya juya ya tayar da mota, sannan ya fito ya koma ya janyo gate ɗin ya rufe. Ya zira ta a ciki sannan ya shiga ta ciki ya buɗe ƙaramar ƙofa ya fito, yana fitowa ya datse da ƙarfi. Halifa bai taɓa sanin Gwaggo na da guduwa gaba, sai dai wannan tseren ya haɗa su. Da ƙyar ya sha gabanta yana haki ya ce, "Gwaggo, don Allah ki tsaya ki ji, yanzu idan muka koma gida babu ke me za mu ce wa da su daɗi?" Gwaggo ita ma mayar da numfashi take saboda tsabar gudun zaninta ya tattare ya koma kusan gwiwa, takalmanta duk sun shige wajen idanun tsawonta kamar yadda yara suke zira ƙafafuwansu cikin igiyoyin takalmi. Sai da ta ja numfashi ta ce, "Halifa, ka san Allah, yau ko ubanka Salisu ne ya zo ba zan shiga motarka ba. Haka kawai a tsabibin yaro sai nuna mana salawaitinsa dabar yake yi, kai bari ma ka ji, muddin muka koma gida ana yi wa Rakiya sutura za ka sakar mini jikata." Gwaggo na zuwa nan ta fara ƙwalla tana cewa, "Allah sarki Rakiya, ke kuma ta wannan hanyar ta zo miki, mutuwa kenan rigar kowa. Halifa, wallahi tsakanina da kai Allah ya isa da baka yi wa Nusaiba ciki ta haihu ba. Da baka yi wa Nusaiba ciki ta haihu ba, ai ɗanka ba zai kashe mini ‘yar uwa ba. Kai ciwo rayuwa zan idar da salawaitin zauzayin da ya same ni, ni ɗiyar mai salati." Haushi ya fara kama Halifa ya ce, "To mu je, idan mun je gidan duk abin da kika ga dama sai ki faɗa. Amma wallahi idan sama da ƙasa za ta haɗe ba wanda ya isa ya sa na saki matata. Kuma kar ki ƙara yi mana Allah ya isa. Haka kawai tsofaffi kwata-kwata bakin ku baya furta alheri." Yana rufe baki Adam ya ƙaraso da motar ya kashe, sannan ya fito ya zagayo wajensu. Gwaggo tana daga tsaye ta faɗi da ɓar irin zaman 'yan bori, hannu ta ɗora aka ta fara kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Adam ne ya tambayi dalilin kukanta, ai kuwa kamar mai jira ta kuma rushewa da kuka ta kalli Adam ta ce, "Adamu, wai yau ni Halifa ya nuna salawaitin iyakata, ya nuna ba ni na haifi ubansa ba, har yake mini salawaitin rashin kunya. Maza ka ba shi makullin motarsa tun bai rufe ka da salawaitin duka ba ya ƙwaci abinsa." Adam ya san rikicin su sarai, dafa kai yayi ya ce, Gwaggo, dan Allah ki tashi mu tafi, kin ga mutane sun fara kallon mu. Asala ta kashe shi da cewar, ta katse shi da cewar, Adamu, wace ce ni a wajenka? Adamu da kila kamar zai yi kuka ya ce, wace ce kuwa banda kakata? Gwaggo sakin baki ta yi tana rafka salati sai da ta gama cin kunci ta ce, haka kake ba wa na dawa amsa dama ga tsalba ladabi, ni kake cewa haka kamar ba ni da wani salawaitin alaka da kai? Gwaggo ta rushe da kuka tana share majina da gefen zaninta ta ce, Allah na tuba, dama wace salawaitin alaka gare mu, na san dai ni na haifi ubanka na Dabo, bayan wannan sai me kuma? Dama na san tsaf sai ka kwaso mugun halin uwarka, don wannan ba salawaitin halin na Dabo ba ne. Ana cikin haka ya hango ɗan sahu da sauri ya tsayar da shi duk da gwaggo ta ƙona masa rai ya ce, to mu je ga daidaita sahu nan na taro mana, alama ya yi wa Halifa yana miƙa masa makullin. Gwaggo ta yunkura ta miƙe tana cewa, haka kawai kana cewa motar kamar gadon ubanka? Me ake da Halifa ni da ɗansa ya kashe mini ‘yar uwa, wallahi har abada Halifa ka ƙara yi mini salawaitin magana sai na ɓalɓalce ka. Halifa kwafa ya yi bai kula ta ba ya shiga mota ya ba ta wuta ya bar su gwaggo ana kiciniyar shiga a daidaita sahu. Halifa shi ya riga su gwaggo zuwa gida lokacin da suka ƙarasa ana ta kiciniyar kwantar da Inno a kan tabarma. Gwaggo na shiga ta je gabanta ta fara matsar kwalla. Ruwa momi ta ɗebo aka fara yayyafa wa Inno a hankali ta fara buɗe idanunta cikin juyewar kai ta fara kallon su da suke tsaitsaye a kanta. Ɗago hannuwa biyu ta yi alamun roƙo ta ce, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma bawansa ne kuma manzansa ne, saboda wannan rana da aka koyar da mu don gudun ɗebe mana albarka. Salloli biyar baya wuce ni har da nafila. Da da ya hansai ce na san bata cika a ƙara farilla a kai ba, wa saumin Ramadana har na Alhamis da Litinin baya wuce ni. Gaba ɗaya ido suka zuba wa Inno da ke kwance tana ta sakin zance cikin gigita. Halifa na ganin haka ya ja guntun tsaki ya bar wajen saboda ya lura tsabar ruɗewa ce take damun Inno. Dadi ya rusuna ya ce, sannu Inno, ya jikin? Inno wani marayan kallo ta bi daɗi da shi kamar ba za ta tanka masa ba zuwa wasu 'yan sakanni ta ce, eh to zakar ce dai ban samu ikon fitarwa ba. 'Yan kadarori na ba su kai a fitar da zakka ba. Gonar bayan gidan Idi mai saniya ce da awaki uku. A yanzu kan bakin alƙalami ma ya bushe, amma da ana koma da babu tantama Salisu zai bayar da zakkar a madadina. Gwaggo na jin haka ta ja da baya ta kife a wajen ta rushe da wani irin matsanancin kuka wajen shiru ya ɗauka don da alama kansu ya fara ɗaukan zafi. Gwaggo sharshawayenta ta yi ta ɗago ta ce, kai jama'a, yau ina ganin salawaitin tashin hankali a gidan nan, amma dai Allah ya tattaro salawaitin albarka ya kwashe wa wannan asabibin jaririn. Ku dubi yadda ya sa aka yi jinkirin kai Rakiya har matambaya sun dafe ta tun daga gida. Wallahi ba zan ɗauki wannan salawaitin rashin imanin ba, wallahi sai dai hukuma ta raba mu, ni kam ba zan yi salawaitin jayin ja da wancan hatsabibin ba, amma wallahi yadda aka kashe mini ‘yar uwa sai an kashe Halifa da Nusaiba har lahira. Jiyowa suka yi suna kallon gwaggo saboda yadda ta rikice musu ga Inno da take ta zabgo surutai. Abba ne ya tsuguna wajen Inno cikin lallashi ya ce, gwaggo don Allah ki yi haƙuri ki yi shiru, Inno fa ba mutuwa ta yi ba rikicewa ta yi. Gwaggo wani kallon tsana take bin Abba da shi saboda takaicin rasa abin faɗa ta yi cikin takaici ta rufe Abba da duka hannu bibbiyu ta ce, wallahi na Dabo da ba dan bakin uwa kaifi gare shi ba da babu abin da zai hana in kwashe maka salawaitin albarka ka ɓalɓalce kowa ya huta. Abba tashi yana ƙara bata haƙuri amma gwaggo ko ta kansa bata bi ba tana cewa, wallahi na Dabo ko kai ne a kan Rakiya sai hukuma ta rataye ka, bari ni sai ba yadda ɗansu ya kashe mini ‘yar uwa sai an hukunta su. Ta ci gaba da kuka sannan ta ce, sai dai idan kuɗi za ka bayar a sake su, amma ko cikin dare ne sai na bi na datsa igiyoyin numfashinsu. Babu wanda ya tanka gwaggo ana cikin haka family doctor ɗinsu ya shigo, hannunsa ɗauke da kayan aiki.
Da sauri suka tare shi suna yi masa barka da zuwa. Yana zama ya buƙaci da su ɗan bashi waje saboda yana buƙatar ya duba ta cikin nutsuwa. Gwaggo kadaddabe ƙasa ta yi akan babu inda za ta, sannan ta baɗe shi da maganganu. Kai yaro, dube ni da kyau, kar ka nuna mini salawaitin cin mutunci ido biyu. Wani ha'inci ne ba su iya ba eh? Gaya mini me ba kwa yi salon na fita ka ciciri sassan jikin 'yar uwata saboda salawaitin rashin imani. To wallahi kurwar 'yar uwata kur. Abba ya katse ta ya ce, haba gwaggo, wannan fa likita kuma shine fa yake kula da mutanen gidan nan, babu wani abun cutarwa da zai. A hasale gwaggo ta ce, kai na dabo, ka saurara mini, wallahi har ganin ka tara bar ganin ka tara abin duniya ka yi mini salawaitin duniya.